Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu Idris Madaki ya saki wani zazzafan bidiyo zuwa ga 'yan ƙasar Nijar da kuma shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurari wannan cikakken bidiyon da Idris Madaki ya yi saƙon gargaɗi zuwa ga mutanen ƙasar Nijar ɗin da kuma shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani. Inda a yanzu haka ya bayyana cewa yana so ya kawo ƙarshen zalunci da aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar ɗin. An ce dai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da za mu kawo muku a yanzu haka. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu Idris Madaki ya saki wani zazzafan saƙo zuwa ga mutanen ƙasar Nijar da kuma shugaban ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurari wannan cikakken bidiyon domin zai mai matuƙar amfani a dangane da lamarin abubuwan da suke faruwa tun bayan juyin mulki a ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ga cikakken rahoton, ka saurara ka ji daga bakin Idris Madakin domin ka ji abin da ya bayyana.
Barkanmu da wanga lokaci. Kamar yadda kun ka sani, 7 da wata na Fabrairu da muke ciki, ranar Laraba, muna cikin yawon sintiri, amma wani abu ya faru tsakaninmu inda muka kai da faɗa. Idan ba ku manta ba, kullum muna kira da babban murya, mu ba mu da matsala da sojojin ƙasar Nijar, kuma ba mu tashi tamaimai ba domin mu je mu kai musu hari. Muna cikin yawon sintiri ne muka yi a gamu. Muna ƙara kira da jaddadawa da sojoji su sani wannan milki da su Cani suke tahe na zalunci, na ƙarya, na yaudara da cin amana, sai abin da ya ci gaba shine suke na suna ta karkafawa cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda mun ga abubuwa da yawa, amma su sun faɗi akasin haka. Abin da ya faru tsakaninmu a ɓangaren sojoji, inda suka yi asarar mota 11, suka yi asarar kuma soja 27, inda soja tara suka jimu. Daga ciki akwai wani bature ɗan ƙasar Ukraine wanda yake tare da shi, wanda muke da fasfor ɗin shi da sauran shaidu nashi suna a hannunmu, shi ma yana cikin waɗanda suka jimu. A namu ɓangare mun rasa mutum biyar waɗanda suka rasu, mutum huɗu waɗanda suka ɓace ba mu gane su ba, mutum bakwai waɗanda suka jimu. Sannan akwai mota biyu na ɓangarenmu waɗanda suka toye. Muna son al'ummar Nijar ku sani, ba gurinmu ba ne mu je mu kashe wani. Gurinmu mu tsaida zaluncin da an ka kafa shekara da shekaru cikin ƙasarmu. Gurinmu mu ga an daidaita rayuwar 'yan Nijar, an tsaida mashara'anta cikin ƙasarmu ta Nijar, an daidaita adalci wanda za a ba kowane ɗan ƙasa haƙƙin shi. Gurinmu mu yi alfahari da ƙasarmu Arzikin ƙasarmu ba mutane tsirarari ba su zo su ne ke unhwanin da arziki yau da gobe. Saboda haka akwai babban al'amari wanda su waɗanga sojoji sun ka ɓoye muku. Ta wannan hanya muke son mu jaddada muku, maƙaryata ne, mayaudara ne, kuma duk abin da kun ga suna yi, suna yi ne don kansu da kansu. Waɗanda faɗa ta shiga tsakaninmu daban da waɗanda suka sabka cikin gari suna yi muku ƙarya. Amman ba aikinmu ba ne don wani abu ya shiga tsakaninmu mu fito mu nuna ma duniya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakken bayanin nan daga bakin Idris Madaki, na san cewa ka ji abubuwan da ya fito ya bayyana a dangane da lamarin ƙasar Nijar ɗin. Haka zalika wasu da yawa sun fito sun yi maganganu a dangane da lamarin maganar da Idris Madaki ya yi a kan lamarin ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka wasu da yawa ba sa goyon bayan maganar da Idris Madaki ya fito yi a dangane da tafiyar ƙasar Nijar, domin kuwa wasu da yawa sun bayyana cewa baya kishin tafiyar ƙasar Nijar, domin kuwa duk wanda yake kishin tafiyar ƙasar Nijar zai so mulkin shugaban ƙasa na yanzu, wato kuma Abdurrahman Tchiani. Idan ba za ku manta ba, tun bayan juyin mulki a yanzu haka wasu da yawa suke da burin a dawo da Bazoum kan kujerarsa, wasu kuma a yanzu haka ba su da burin da ya wuce kada a dawo da Bazoum ɗin a kan lamarin yadda ƙasar take kasancewa a halin yanzu. Tun bayan juyin mulkin a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar sun bayyana cewa sun samu ci gaba 100%, haka zalika kuma babu wani ci baya da suke samu a ƙasar tasu ta Nijar. Yadda lamarin yake kasancewa a halin yanzu, duk wani ɗan ƙasar Nijar yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa akan abubuwan da yake faruwa, haka zalika kuma yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa akan halin da shugaban ƙasarsu na yanzu yake nuna musu, wato Abdurrahman Tchiani. To mai sauraro, kamar yadda ka sani, tun bayan juyin mulkin da wasu da yawa har a yanzu ba sa da burin da ya wuce a dawo da Bazoum kan kujerarsa. Haka zalika ko a yanzu haka suna fatan a cire wannan takunkumin da aka saka wa Bazoum, duk da dai a labarin da muke samu a kwana-kwanan nan an cire takunkumin da aka garkama wa Bazoum ɗin tun bayan juyin mulki. Sai dai kuma har yanzu, kamar yadda muka gaya muku, mutane da yawa suna da burin a dawo da Bazoum ɗin kan kujerarsa ya ci gaba da gudanar da mulkinsa, duba da irin yadda suke ganin cewa ya riƙe ƙasarsu da amana, haka zalika kuma yana riƙe amanar ƙasa. Wasu kuma sun bayyana cewa lamarin halin ƙasar Nijar ɗin ba kowa ne zai iya kula da shi ba illa Abdurrahman Tchiani, domin kuwa shi ne yake duba ta ko'ina, mai tausayin talakawa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan saƙon da Idris Madaki ya turo da kuma lamarin dawo da shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Bazoum? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.